والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أهل الله ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa
Barkanmu da saduwa a wannan yammaci. Yau muna a nawa ne ga wata yau? 21 ga watan 1, wata al-Muharram, bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wanda kuma ya dace da sha nawa ne yau? Yau 16 ga watan 7, hijiran miladiya 2025. Ci gaba da karatu na tafsirin Alkur'ani mai girma daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Ihya'u Sunna da ke wannan unguwa ta Fantami a nan cikin garin Gombe, fadar jihar Gombe. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala kara wannan gari namu albarka da sauran dukkanin garurukan mu gaba ɗaya. Idan ba manta ba, satin da ya wuce mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 99, walaqad anzalna ilayka ayatin bayyinat, cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara, wanda kuma yau shine darasin mu na 27 a cikin wannan sura insha Allah. Kafin haka akwai tambaya guda ɗaya. Kafin tambaya kuma akwai muna isa da ta'aziyya bisa ga rasuwan ɗaya daga cikin manyan malamanmu a Kano, Sheikh Abdullahi Muhammad Yankaba, wanda ya rasu a shekaran jiya kenan ko, wanda kuma aka yi masa sallah bayan sallah azhar, wanda yake masu kallon Afirka TV da za su san shi, wanda mun saka hoton shi a musamman shafinmu na Facebook, wanda Allah cikin iko ya jima cikin harkan da'awa da gwagwarmaya da karantarwa. A dukkanin malaman Ahlus Sunna a Kano sun san shi. Shi mutum ne ba wanda ya suna shahara ba. Yawanci waɗansu sun ɗan san shi ne ma dalilin Sunna TV, ay Afirka TV afwan. Amma dai hakan karantarwa da gwagwarmaya an jima a ciki, wanda kuma ya a Jami'a Musulunci ta Madina. Allah ta'ala ya mishi rahama. Wanda babban abun farin ciki dangane da rasuwan shi, ya rasu ana cikin sallan asuba. Ana ya kaga wannan kyakkyawan cewa ga falalan sallan asuba ita kanta wata aba ce mai zaman kanta. Sallah ce da annabi ce munafikai ba sa halartar sallan asuba sallallahu alaihi wasallama. To malam ya rasu a zaman tahiya ta ƙarshe a sallan asuba, Allah ya karɓi rayuwar shi. Muna fatan Allah ta karɓi mishi. Tambaya guda da muke da shi ita ce dangane da wani rubutu yake cewa idan za a haɗa sallan magariba da isha kamar yadda aka saba, in akwai dalilin haɗawan, shin za a yi kiran sallah guda biyu ne ko kiran sallah ɗaya? An fahimci wannan abin da kyau? To dangane da wannan matsala, a magana ta farko wanda masaban Malikiya ita suke kai, ita za ka gani cikin littattafanmu na Malikiya tun daga Izziya abin da ya sama zuwa Risala, cewa za a yi kiran sallah guda biyu. Amma ita kiran sallan isha ana yin ta ne a cikin masallaci, kuma kar a amfani da wannan mic, amsa kuwa ba za a amfani da shi ba, kuma ba za a ɗaga murya ba ko da ma babu mic. Abin da ya sa muka ce mic a waɗancan lokacin babu shi, to sai suka ce kar a fita waje, sannan kuma a cikin makara ɗaga murya. Ina fata an gane. Da kiran sallan ya shafi iya waɗanda suke wurin ne. Wanda yake gida kiran sallan ba ta shafe shi ba, already an kira sallan asuba ya ji, yanzu ba a fito doni saboda ya zo sallan isha. Wannan ita ce mazhaban da Malikiya suke kai, amma mazhaban jumhur na malamai suna ganin kiran sallah guda ɗaya za a yi. Wannan shine fatan sauran zahib gaba ɗaya, shi yasa nake mazhaban jumhur, kuma wannan dalilin ya fi ƙarfi cewa kiran sallah guda ɗaya za a yi. Dalili shine hadisi ya tabbatar ga manzo sallallahu alaihi wasallama, Sahihul Bukhari da Sunan na Imamun Nasa'i, daga Abdullahi bin Umar, Allah ƙara masa yadda, ya ce lokacin aikin hajji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo Muzdalifa, ya haɗa sallan magariba da isha, sai ce bi azanin wahidin wa iqamataini, da kiran sallah guda ɗaya da iqama guda biyu. An fahimci wannan abin da kyau? Kaga kiran sallah ɗaya aka yi, amma kowace sallah an mata iqama. Kuma ya ce wa lam yusabbih bainahuma, bai nafila tsakanin su ba. Yasa dan za a haɗa sallah ba so ka tashi kai kana sauri za ka yi nafila, kawai kai ne sallau.
A sunna ba a nafila in za a haɗa sallah. An fahimta ko? Ke sa sai Abdullahi bin Umar ya ce bai yi nafila tsakanin su ba. Sannan wani hadisi daban shi ma ruwaya nan in Imamu Nasa'i da kuma Imamu Ahmad a cikin Musnad da Imamu Muslim a cikin ingantaccen littafin shi daga Jabir dan Abdullahi. Sayyidina Jabir, Allah ƙara masa yadda, ya ce manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah na magariba da isha a Muzdalifa, shi ma ce da kiran sallah guda ɗaya da iƙama guda biyu, kuma bai yi nafila tsakaninsu ba. Haka na Arfa ya haɗa sallah a zahar da la'asar da kiran sallah guda ɗaya da iƙama guda biyu, bai yi nafila tsakaninsu ba. An fahimci wannan abin da kyau? Da shi sa abin da ya dace da ya fi dacewa da sunna, in aka kira sallar magariba za a haɗa sallah dalilin ruwa ko kuma akwai dokan hana fita daga ƙarfe kaza, misali irin wanda ake sawa in wani abu ya faru, irin wannan ma yana sa dalilin hada sallah. Misali a ce yanzu muna sallah magariba ƙarfe 7 saura, isha tana kai ƙarfe 8, sai aka ce an saka doka ba fita daga ƙarfe 7, to ya halatta aka zo a hada sallah magariba da isha. Ina fata an gane. To a irin wannan kiran sallan guda ɗaya za a yi, ikama kuma guda biyu. Wannan shine zancen da fi ƙarfin dalili insha Allah. Wallahu ta'ala ala wa alam. Kai tsaye za mu shiga cikin karatu. Kamar da na faɗa, za mu tashi akan aya ta 99, za mu kuma maimaita ta duk da akan ta muka tsaya wancan satin. Me Allah ya ce?
ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون.
Ubangiji ce wa laqad anzalna ilayka ayatin bayyinat, haƙiƙa mun saukar da ayoyi bayyanannu zuwa gare ka. Kaga walaqad, malamai suka ce ana kaddara rantsuwa, sannan ga lamun ga kuma qad, duk ababe ne guda uku masu ƙarfafa zance. Lamun din lamun taukidi ce, qad ma tana ƙara ƙarfafa zance ne, sannan kuma akwai rantsuwa da ake kaddarawa. To Allah ya ƙarfafa zance da ababen ƙarfafa zance har guda uku. Allah ya rantse da kanshi, ya kawo lamu taukidi, ya kawo qad, ya ce anzalna ilayka, mun saukar zuwa gare ka ya kai wannan annabi mai girma sallallahu alaihi wasallam, ayatin, ayoyi, bayyinatin, bayyanannu, masu bayani filla filla, daki daki, nuna cewa kaza halal ne, kaza haramun ne, kaza shirka ne, kaza tauhidi ne, kaza imani ne, kaza kafirci ne, kaza yana kai mutum zuwa aljanna, kaza na kai mutum zuwa ga wuta. Sun yi bayanin filla filla, ba abin da suka bari. Ke sa Allah subhanahu wataala ya ce wa kadhalika nufassilu ayati.
وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين.
Allah ce wa kadhalika, kamar haka ne, nufassilul ayati, muke bayanin ayoyi filla filla, daki daki, muke ainihin rarrabewa tsakanin aya da tsakuwa. Sai Allah ya ce walitastabina sabilul mujrimina, dan hanyar mabarnata ta bayyana, a gane su, su fito fili kamar rana lokacin azahar. To Allah sai yake cewa ma yakfuru biha, babu mai kafircewa da waɗannan ayoyi ya kangare musu ya saba wa Allah bayan hujjoji sun zo mishi, illal fasiqun, sai mutane waɗanda an fasikai. Duk mutumin da ba fasiki ba ne ba, duk mutumin da ba kafiri ba ne ba, duk mutumin da ke da imani yake da tsoron Allah, Qur'ani yana taka masa birki kan duk abin da zai yi, hadisai suna taka mishi birki kan duk abin da zai yi. Idan kuma baya son abu, da an ce annabi na so, shi ma zai ji yana so. Yasa hadisi ma tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin Kitabul Hujja na Muhammad bin Muhammad bin Sayyidin Nas rahmatullahi alaihi, annabi ke cewa la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima jitu bihi. Imanin ɗayan ku baya cika ya zamo cikakken imani mai ƙarfi sai ya zanto son zuciyar shi tana bin duk abin da muka zo da shi. Ba ka son abu aka ci ai wannan sunna ne, daga ranar ka ji kana so. Kana son abu a ce annabi ya tsani wannan abun ya hana ka je kai ma ka tsana. Wannan shine imani din. To Allah ya ce ma yakfur biha, babu masu kafircewa da ayoyin Alqur'ani, babu masu kafircewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, illa alfasiqun, sai mutanen da suke fasikai. Allah ya kiyaye. Sai Allah ya ce ne
أو كلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون.
Allah ce awa kullama ahadu ahadan, wannan awa kullama istifhamul inkari ne. Awa kullama ahadu ahadan, yanzu shin duk lokacin da aka kulla alkawari da su, duk lokacin da aka yarjejeniya da su Yahudawa, sai Allah ce nabaza fariqun minhum, sai a samu wata jama'a daga cikinsu, wani sashi na Yahudawa su yi watsi da wannan alkawarin da aka kulla da su. Haka suke a jiya, haka suke a yau, kuma haka za su kasance gobe da jibi. Ba yanda za a yi ba Yahude ka kulla alkawari da shi ya cika maka wannan alkawarin, sai dai in shi zai amfana da wannan abu. Ina fata an gane. Amma in dai ba shi kaɗai zai amfana ba, ko kuma zai samu kaso 80 cikin 100 na amfanin wannan abun, ko da za a yi 50-50 da shi ba zai yadda ba. Zai ce ba ya adalci ba, zai ce an yi zalunci, zai ce kaza. Musamman su suke da media, su suke da BBC, su suke da CNN, su suke da Fox News, su suke da CBS, su suke da CBC, su suke da MSNBC. Duk wani abu da ka sani na ainihin media, su suke da The Guardian, su suke da Times, su suke da New York Times, su suke da Washington Post. Duk waɗannan media na duniya nasu ne, ba Rariya ko Aminiya ba, local champion. An gane ko? Duk wani media da za a kalle shi a duniya su suke controlling ɗin shi. To shi yasa kullum za su nuna an zalunce su, ba a kyauta musu ba, ku ne yan ta'adda, ku ne ba sa son zaman lafiya, ku ne kaza, ku ne kaza. Awa kullama ahadu ahadan, Allah ce duk lokacin da aka kulla wani alkawari da su, sai ka samu nabaza fariqun minhum, wani kaso daga cikin su yayi watsi da wannan abun, sun ce ba su yadda ba. Allah ce bal, bari ma dai, aktharuhum la yu'minuna, ai mafi yawan su ba sa imani. Sai malamai suka ce Allah bai ce ba mafi yawan su ba su da imani, sai ce mafi yawan su ba sa imani. Ya kashi da fi'ili madi wanda ya dullu alal hal wal mustaqbal, ai ba sa imani a lokacin da ake magana da su, a lokacin da Qur'ani ke sauka. Hakan nan ba za su yi imani ba bayan kuma Qur'ani ya gama sauka. Yanda ba su yi imani da annabi a lokacin da yake rayu ba, haka a yau da gobe da jibi ba za su taɓa imani da shi ba. Yasa Allah ce la yu'minuna, ai ba sa imani, ba sa bin gaskiya. Ka dubi irin alƙawura kala kala da annabi ya kulla da Yahudawa a Madina, amma duk yanda ake da alƙawari da su, su ƙoƙarin su ya za su kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan cikan rashin amana kenan. An zauna an yi yarjejeniya, kar ku yaƙe mu, kar mu yaƙe ku, in za a kawo mana hari ku taimaka mana, in za a kawo muku hari mu taimaka muku. Aka sa hannu, aka yi agreement, aka yi rantsuwa, aka yi komai a ƙarƙashin ƙasa, kuma suna ya za su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba san cewa shi wanda yake ake alƙawarin da shi kuma ana masa wahayi ba, yana magana da ku kuma ana magana da shi. Ina fata an gane. A daidai lokacin da kake kulla masa wani abu kana ganin bai sani ba, malaka Jibril kuma yana gefe yana aka za su ke kullawa. Shi kuma Allah ya sanar da shi, alimul ghaibi wash shahadati al-kabirul muta'al. Allah ya ce balakaruhum la yu'minun, mafi yawan su kan ba za su imani ba. Sai Allah ya ce ne
ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
Allah sai ci gaba da ba mu labarin Yahudawa, ya ce walamma ja'ahum rasulun, a lokacin da wani manzo ya zo musu, wannan manzon mai girma, aka ce rasulun da na kira litta'zim, saboda girmama annabi sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da wannan babban manzon ya zo musu, wane ne babban manzo? Kowa san shi ne annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah ya ce ya zo musu kuma min indillahi, daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala, ba ya zo ba shi a ainihin karan kanshi, a ya zo da matsayin ɗan aikan Allah. Sannan kuma abu na uku, musaddiqul lima ma'ahu, ya zo yana gaskata abin da yake tare da suna at-taura. In sun ce kaza, ce a duba littafin kuma na, ai littafin kuma kaza ya ce. Yasa a lokacin da aka kawo wani bai hude Ya yi zina kuma ya taɓa aure, Annabi ce hukuncin shi rajamu ne. Shi ne abin da ke cikin addinin mu, kuma shi ne yake cikin addinin ku. Suka ce a su addinin su ba haka ba ne ba. Annabi ce to a kawo Attaura din a karanta a gani. Aka ɗauko Attaura aka zo da ita, tun Attaura tana ainihin original misali, ba ta yanzu ba da aka ainihin caccakuɗa ta da ƙarerayi. Sai aka ɗauko Attaura, a wata ruwaya da aka zo da Attauran sai aka ajiye ta a ƙasa akan shimfiɗi. Annabi ya ɗauko kaman ko filo ko wani abu da yake kwanciya a kai ya ɗora ya ajiye shi, aka ɗora Attaura akan wannan abu saboda girmamawa. Ina fata an gane, domin littafin Allah ne. Idan ka girmama littafin ba su kake wa ainihin ta'azzimi ba, Allah kake girmamawa. Da wannan ne malamai suke cewa ainihin yana daga cikin girmamawa ka ɗauko Ƙur'ani za ka yi karatu ka riƙe shi, kar ka ajiye shi a ƙasa ko kuma ka ɗora shi akan wani abu. An fahimci wannan abin da kyau. Shi yasa idan kana ka zauna da Larabawa, da ka ajiye Ƙur'ani a ƙasa zai ɗauka ya miƙa ma. Ya za ka ajiye Ƙur'ani a ƙasa? Kaga wannan al'ada ce mai kyau, dan littafin Allah ne ko maganan Allah ne, littafin ne fi kowanne ma cikin littattafai. To idan Annabi ya girmama Attaura cewa kar ajiye shi a ƙasa, shi ya ɗauko wani abu nashi ya ajiye a ɗora Attaura a kai, ina ga Alƙur'ani kuma? Min babi aula kenan. To Allah sai ya ce ya zo shi musaddiqul lima ma'ahum, yana gaskata abin da ke tare da su na Attaura. To da aka zo aka kawo Attaura aka buɗe ana karantawa, da aka zo daidai ayan da take magana akan rajamu ga wanda ya taɓa aure zina, sai wani ya sa hannu ya rufe aya, wa tsallake nan ba za a karanta ba. An gane ko? Ya ce banda na a ƙara gaba. To shi yasa Allah ya ce musaddiqul lima ma'ahu, yana gaskata abin da ke tare da su na ainihin littafin su. Allah sai ce na baza fariqun min alladhina utul kitaba, daga cikin waɗanda aka wasu littafi, Yahudawa kenan, sai suka yi wurgi da kitaban lahi, littafin Allah. A nan malamai suka ce wani littafin Allah suka yi wurgi da shi? Wasu malamai suka ce shine Alqur'ani, wasu malamai suka ce shine Attaura. Aka ce duka biyu suke wurgi da shi, domin sun yi wurgi da Attaura saboda suna da matsala da Attaura guda ɗaya. Babban matsalar Attaura shine duk siffan da Annabi yake da shi yana cikin Attaura, alaihi salatu wassalam. Da sun ce ba shi ba ne, a ce to a duba Attaura, ya siffan shi yake cikin Attaura. Idan kana karanta siffan Annabi cikin Attaura, kai ka ce hoton shi aka saka cikin Attaura, da yanda kamannin shi yake, da yanda kan shi yake, da hasken shi, da ya fiskan shi yake, ya yake magana, ya yake murmushi, ya yake tafiya, gaba ɗaya an yi bayani. To sai Attaura da ke ba su haushi akan wannan abin da ke ciki. Su ko ba za su yadda ba saboda shi ba Yahude ba ne ba a jini. Ya kamata annabin da fi kowa daraja ya zamo cikin Yahudawa. Jiya jiya nake kallon wani kilif na wani rabbi da ake hira da shi, wani malamin Yahudawa. Aka ce shin kana ganin ka yadda cewa duk mutanen duniya ɗaya suke? Ce a'a. Yace Yahudawa darajar su daban, sauran mutanen duniya daban. Yace su Yahudawa su ne annasu, sauran mutane kuma nas nas. An gane ko? A taƙaice wannan shine abin da ke cikin aƙidansu. Su ne 'ya'yan Allah wanda yake masu daraja, sauran mutane gaba ɗaya bayan su ne. Yasa bai hude idan ya ci kuɗinka ya ci halal, tada kai bawon shi ne, an tawo maluka li abika. An gane ko? Yanda ka san uba ne ya ci kuɗin ɗan shi ya ci halal, haka bai hude yake gani. Ko kuma kana da bawa, idan ka mallaki bawa da shi da dukiyar shi duk naka ne. To haka bai hude ya ɗauki duk mutanen duniya gaba ɗaya. Yasa kai ne kake damuwa ana kashe Falastinawa, shi ganin shi yana kashe kiyashi ne, ba mutane ke kashewa ba. To ba su da daraja irin nashi. Haka ya ɗauki Balarabe, haka ɗauki baƙi, haka ɗauki ba Indiya, haka ɗauki kowa. Ba kalan fata ba ne, su jini ne. Ko da kai fari ne, in dai kai ba jinin ka ne Yahudawa ba ne ba, kai ainihin kana cikin bayi a wurinsu. To Allah sai ya ce sai suke wurgi da kitaban lahi, littafin Allah, wara'a zuhurihim, a bayan bayansu, ka annahum la ya'lamu, kai ka ce ba su ma sani ba. Malamai suka ce ka annahum la ya'lamu ɗin nan jumla ce haliya, ai tarahuhu wara'a zuhurihim, sun wurgar da littafin a bayan bayansu, mushbihina bi hali man la ya'lamu minhu shay'an, sun yi kamanceceniya da wanda bai san komai a cikin littafin ba. Kaman ka ɗauki wani littafi ne yanzu misali na cenanci ka bani, tun daga farkon shi har ƙarshe to na san me ke ciki. Ina fata an gane. To haka suka ɗauki Attauran suka ajiye ta a gefe, sai Allah kwatanta da abun da suke kamar sun yi wurgi da littafin ne. Sai ce na baza fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi, Annabadu shine kai wurgi da abu. To sai malamai suka ce duk lokacin da ka ki aiki da wani abu da ke cikin Alƙur'ani, ka ki aiki da wani abu da ke cikin hadisi, kamar kayi wurgi da shi ne. Da wanda ya ɗauki littafin ya wurgar, da kai da baka wurgar ba amma baka aiki da abin da ke ciki, kusan duk matsayin ku ɗaya. An fahimci wannan abin da kyau? Shine halin da musulmi suke ciki a yau. Alƙur'ani za a ainihin gyara shi, a masa gidan gilas a saka a ciki, kila ma a masa fenti na gold, amma ba a karanta shi, ba a aiki da shi. To na baza fariqun, an yi wurgi da shi kenan. Shi Alƙur'ani a karanta ne, a yi aiki da abin da ke ciki. Sannan daga cikin kuma hatsari shine lokacin da ka rungumi wani abin da ba Alƙur'ani ba, sai ka shiga cikin garari, kuma ba za ka taɓa samun solution ba sai ka dawo cikin Alƙur'ani din. Dan shi na ad-dusturul ilahi, constitution ne daga wurin Allah subhanahu wataala. To sai su yan demokuraɗiyya suka ce a'a, bai kamata muna rayuwar mu a duniya a cewa wani ne zai tsara mana dokoki ba bayan baya cikin mu. Kun fahimci hauka? Allah yana can, ina ruwan shi da mu? Ai mu muka san ciwon kanmu, a bari mu tsara a kanmu dokoki. Wannan shine mentality demokaradiyya. Shi yasa suka ce ai wato gwamnati ce ta mutane, kuma wacce ake yin ta da mutane kuma don mutane. To komai a bar mutum da hankalin shi ya amfani da shi. Shi yasa duk lokacin da ka ce ga abin da Qur'ani ya ce, ga abin da hadisi ya ce, ko ga abin da Taura ya ce, a wannan wani abu ne daban, ba zai shiga cikin tsari na rayuwa ba. A bar wannan a wurin ibada kaɗai. Ke sa Qur'ani da hadisi a bar shi a iya masallaci, da rabon gado, da saki, da ɗaura aure, a tsaya iya nan. Amma ya za a yi kasuwanci, ya za a yi shugabanci, ya za a yi rayuwa, ya za a yi dokoki, a wannan a bar mutane su tsara wa kansu. Sai a ce an tara masana, expert. Taron jahilai ba su ne expert. Wani ko fatiha bai iya ba. In kwanci wannan abin da kyau. Sannan daga cikin illan da wannan abin ya mana shine, idan aka samu ga wani bawan Allah ya haddace Qur'ani da kira'o'i, ya san tafsirin shi, ya san hadisi, ya san fiqhu, ya san Allah, idan bai boko ba gunsu jahili ne ba. To kai a matsayinka na musulmi haramun ne ka yadda da wannan abu, dan yana taba imani. Kun fahimci wannan abin da kyau? Kuma bokon gaba ɗayan shi turanci ne, turancin kuma yare ne, bai da bambanci da Hausa da Larabci da Faransanci da Indiyanci da kowane irin yare a duniya. To a matsayinka na musulmi kar ka yi wurgi da littafin Allah ya zama ba shi ke tsara maka rayuwa ba. Kai a karan kanka kai iya abin da zaka iya, ya zamo rayuwarka Qur'ani na gudanar da shi, gidanka Qur'ani na aiki, kasuwancinka da mu'amalanka da duk abin da za ka yi, kai ɗin ka yi kanka shari'an Allah, ba sai ka jira gwamnati ta maka ba. To matsalar shine muna jira gwamnati ta ɗabbaka shari'a, kuma kai ka ƙi ka ɗabbaka wa kanka. Domin ba gwamnati ne za ta ce a gidanka abi Allah ba. A yanzu wannan wajibinka ne, ka Allah zai fara tambaya. ‘Ya'yanka ka ba su tarbiyyan addini, ya ka zauna da makwabtanka, ya kake sallah, ya kake kasuwanci, ya kake azumi, ya kake noma, ya kake zakka. Wannan abun ka ɗabbaka shi a shari'an Allah. Amma zanto kasuwancinka babu Qur'ani a ciki, auratayyanka babu Qur'ani, mu'amalanka da jama'a, mu'amalanka da makwabtanka, shikenan an shiga garari. Yadda muna rayuwa akan son zuciya, babu shari'an Allah, babu mulkin soja, babu demokuraɗiyya. Kun fahimci abin da kyau? Mun yi uku babu kenan, ba biyu babu ba. Yasa Allah ya ce sun yi wurgi da littafin Allah wara'a zuhurihim, a bayan bayansu, ka annahum la ya'lamun, kai ka ce ba su ma san me yake ciki ba. Wannan Allah na magana da Yahudawa da kuma duk wanda ke aiki irin nasu, wanda ya watsi da littafin Allah a rayuwar shi, baya amfani da littafin Allah. Sai Allah ya ce:
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
Ubangiji ya ce wattaba'u ma tatlu shayatin, bayan sun wurgar da littafin Allah sun ki amfani da shi, sai Allah ya ce to wattaba'u ma tatlu shayatin, sai suka bi abin da shaidanu suke karanta musu ala mulki Suleiman, na labarun zamanin Annabi Suleiman, na labarin mulkin da ya gudana a zamanin Annabi Suleiman alaihi salam. Anan Allah ce ala mulki Suleiman, mulkin Suleimanu. Annabi Suleiman manzo ne ko annabi ne ko sarki ne? A cikin guda uku wanne ne shi? Manzo ne ko annabi ne ko sarki? Na? Ya kuna tsoron magana? Duka, saboda me? Ya ce wato. Malamai sun tattauna dangane da wannan matsalan. Zance mafi inganci duka ne. Manzo ne, annabi ne, kuma sarki ne. A tarihin ɗan adam ma ba a taɓa mai mulki kamar shi ba. Kafin shi ba a yi wanda ya mulki irin nashi ba, bayan shi kuma har a tashi duniya ba za a ƙara mai mulki irin nashi ba. Dan shi da kanshi ya roƙi Allah, kar a ƙara ba wani mulki irin nashi, kuma Allah ya karɓa. Wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin.
قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب.
Bayan Annabi Suleiman ya yi mulki, ya yi mulki, ya yi mulki, ya mulki mutane da aljanu. Wa ya taɓa mulkin aljanu? Babu shi. Duk iskancin ka dai mu za ka mulka. Kai ta mana rashin mutunci. Ko ba haka ba? Amma aljanu ba sa ƙarƙashin ka. To shi Annabi Suleimanu da mutane da dabbobi da aljanu duk yake mulka.
Na'am.
Saboda tsabar mulki na Annabi Suleiman, dabbobi sai su kawo shari'a. Wannan ta tunkure ni ce, ke dan me zaki tunkure ta? Kuma yana magana suna ji, shi ma na fahimtar maganar su. Shi kada Allah ba wannan abu. Allah ce wa Suleiman riha asifatan tajri bi amrihi.
ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وكنا بكل شيء عالمين.
Wa min ash-shayatin.
ومن الشياطين من يغوصون له ويعلمون عملا دون ذلك وكنا لهم حافظون.
Hafizin.
وكنا لهم حافظين.
Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam a yanzu idan yana so misali a yanzu nan ya gan shi a Madina, kawai iska zai kira ta ɗauke shi. An gane ko? Idan yana so ya gan shi a Washington DC yanzu nan za a kai shi. Ba kai ba sai an shiga mota an tafi airport. An gane ko? Idan a Lagos ne kana da helicopter a ɗauke kai, in baka da shi ka hau mashin. Kaga babban mutum a mashin saboda traffic, tsaban gosulo. To shi daga inda yake kawai za a ɗauke shi sai can. Zai sa iskoki su masa gine-gine. Za a gina gidan gwamnati, iskokai ne za su yi, ba sai ka takura mutane ba, iskokai ne saka. An gane ko? Duk abin da za a mishi, ce ku shiga cikin teku ku ɗebo min lu'ulu'u, kuma za su shiga. Su yi nutso ƙarshen teku sun je su ɗauko abin da yake so. Yadda ake haƙan arzikin ƙasa aljanu ne suke. To duk wannan mulkin da ya yi, ya fito zai je roƙon ruwa fa, ana tafiya za a je filin roƙon ruwa, ya ce kowa ya koma gida.
Me ya faru? Ya ce tururuwa na gani suna roƙon ruwa kuma Allah ya karɓa. Ya ce an shayar da ku da addu'an waɗansunku, kowa ya koma gida, sai ga ruwan sama ya zo. Ya ce tururuwa ne na wuce na je suna addu'a, ya Allah ka ba mu ruwa, ya Allah gari ya bushe. Ya ce Allah ya karɓi addu'an tururuwa. Ina fata an gane. To sai ya ce rabbi gifirli, ya Allah ka gafarta min, wa habali mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, ka bani mulkin da wani bai cancanta a bashi ba inda ba duniya. Ya ce innaka antal wahhab, ya Allah kai ne mai yawan kyauta. To shi yasa da manzan Allah ya zo shi alaihi salatu wassalam, ya ce wata ran a Madina na kama shedan, da na kama shi cikin dare sai na ce zan ɗaure shi, washe gari da safe duk yaran Madina mahe sun gan shi sun yi wasa da shi. Ya ce sai na cina addu'a Annabi Suleiman, ya ce wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. In ne haka kamar na karya wannan addu'an nashi. Annabi sai ya fasa, ita shedan kai tafiyanka, ka ci albarkaci Annabi Suleiman. To kaga duk waɗannan abubuwan da ya mulki ne, ke sa duk mulkin da za ka yi a yau wallahi ka makara, an gama mulki an cinye. Ko Amerika za ka shugabanta an gama mulki an gama, balle wata ƙasar Afirka mabarata. In ban ci abin da kyau, yan Allah ba ku mu samu. Duk wata ƙasar ka zama sarkin Saudiya ko sarkin Dubai, an riga an gama mulki, iya wani ɗan yanki kake mulka, su da duniya suke mulka gaba ɗaya. To bayan an gama waɗannan abubuwan, Allah sai ce to su Yahudawa saboda tsabar rashin mutunci, shi faɗan uwansu ne bai Yahudi Annabi Suleiman, amma sun zo sun kafurta shi, suka yi ta masa ƙarya da sharri kala kala. Ya ce wattaba'u, sai suka bi matatul shayatinu, abin da shaidanu suke karanta musu, ala mulki Suleiman, na labarun ƙarerayi na mulkin Annabi Suleiman. Sai Allah ya ce wa ma kafara Suleiman, Annabi Suleiman kan bai kafirci ba. Abin da aka ce musu shine duk mulkin da Annabi Suleiman nan fa yayi ai tsafi ne, tsafi ne, ba wani baiwa ba ne ba, duk ƙarya ne kawai. Saboda Annabi Suleiman a lokacin da yake mulki duk wasu bokaye da matsafa ya taka su. Za a samu boka a kwashe duk kayan bokancin nashi a kama shi, abin da ya dinga yake saboda kare tauhidin mutane. Ko Saudi Arabia shekaru kamar 80 baya sun yi wannan abin, duk inda wani malamin tsibbu yake kama shi ake a kwashe da kundin nashi da komai da layu da wane ne da guru a ji a ɗaure shi. An gane ko? To waɗannan abubuwan suna da asali a shari'a saboda ba tauhidin mutane kariya. Da Annabi Suleiman idan aka ebo waɗannan kayan tsafe-tsafen da layu da guraye da wane ne da ƙaho da kaza, to sai aka dinga tara su a cikin wani akwati. To bayan da ya bar duniya sai aljanu suka gaya wa mutane don su halakar da su, ai mulkin nan da Annabi Suleiman ya fa da waɗannan kayan tsafin yake. Kun gane wannan abin da kyau? Shi ga abin da ya da kayan an kwato ne, an ɓoye, an sa cikin akwati an binne. To aljanu ai sun sani, su suke aikin toni-toni. Shi Annabi Suleiman ya mara su ne fa yana tsaye, aljanu suna mishi noma. Noma ake mishi. In aka fara noma sai a yi kwanaki ba a gama ba, ba tsayawa. To ana noma na tsaye haka ya riƙe sandan shi yana kallon su, suna ta noma su har a sha Allah ya karɓi kayan shi. Yana tsaye nan Allah zarare shi. To kasancewa ko kai wane ne, komai mulkin ka ya kara su, komai kuɗin ka sai ka mutu, komai talaucin ka sai ka mutu, komai zaman ka mutumin kirki sai ka mutu, komai zaman ka ɗan iska ma sai ka mutu. Da wanda yake mulki da wanda ake mulka kowa sai ya tafi. Yanzu ayan da muka gani ran Lahadi a Najeriya ta ishi kowa wa'azi. Ba a taɓa ɗan siyasa a Najeriya kamar Buhari ba, Allah ji shi da rahama. Ba a taɓa mai farin jini kamar shi ba. In akwai kuma ka kawo. Ko su Sardauna ba su yi farin jinin Buhari ba. Haka ne ko ba haka ba? Idan ya shigo gari kowa ya san ya shigo. Ya yi farin jinin da ya wuce hankali, da tsofaffi da yara da matasa da 'yan iska da malamai, kowa na son shi. Malami ya hau mimbarin Juma'a ya ce duk wanda ka je yana cewa Allah zaɓa mana mafi alkhairi munafiki ne. Buhari ne alkhairin kawai. Tsabar soyayya. Ku fahimci wannan abin da kyau. Soyayya ce ta sake wannan magana. Idan ka ce Allah mana zaɓi, ya ce munafiki, ba ya son Buhari. Wannan addu'a an haramta ta a Najeriya. Haka ne ko ba haka ba? A kan shi an yi tafiya da kafa tun daga Lagos har Abuja.
Da ƙafa saboda ƙaunar Buhari. Akan Buhari an sha kwata, an yi birgima cikin kwata. Duk kun san wannan abu. Ɗan Najeriya saurin mantuwa ne da shi. Abin da ke haramun ne an halatta shi. A masallaci an sa waƙar Rarara saboda Buhari ne. Wallahi tallahi. Muka yi magana aka ce Buhari ake waƙa fa, to me laifi malam? Yanzu shi nasiha yake mi. Kun fahimci wannan abin da duka an yi wannan abun, yayi mulkin, yayi mulkin, ya gama, ya koma ga Allah. An tona ƙasa kuma an binne shi kenan. An kulle shafin shi. To wannan wallahi akwai wa'azi cikin wannan abu. Shi yasa ka bi duniyar na a hankali. Ƙarshen tika tika tik mutuwa za ka yi. Duk abin da ka tara za ka tafi ne ka bar shi. Da ake tonon kabarin, talakawa ne suka tona. Babu chief protocol, babu kaza, babu kaza, babu kaza. Kuma an binne ka, kowa ya watse, daga kai sai aikinka. Allah ta'ala ya gafarta mishi, ya gafarta iyayenmu da malamanmu. Haka ne ko? Yawwa, sannan kuma akwai wani abu da tambihi dangane da kasan mutanenmu, duk muna rayuwa ne akan son zuciya, muna ajiye shari'a a gefe. Ya tabbata cikin hadisi, Annabi ya faɗa alaihi salatu wasalam, ki duk wanda ya mulki zai zo ne ran tashin kiyama an ɗaure shi da sarƙa can hannu da ƙafa, ba wanda zai kunce shi sai abin da ya aikata. Kun fahimci wannan abin da kyau? Wannan hadisi ne, ba yadda ka iya da shi. Sannan abu na biyu, an zo an wuce da gawa a majalisin Annabi alaihi salatu wasalam, sahabbai suka dinga sukan wannan gawa, mutumin banza, an huta, ya mutu. Annabi bai hana su ba. Aka wuce da wani gawa kuma, ka Allah sarki, bawan Allah ya rasu, ka Allah jigan shi, bai hana su ba. Yace ku ne shaidun Allah ban kasa. Ya gaya sahabbai haka. To wannan ka gane cewar ka'ida mu a musulunci yafiya abu ne mai kyau ga duk wanda aka masa laifi, amma ba wajibi ba ne kuma. Idan mutum ya ki yafewa bai saba wa Allah ba, shari'a ne ta ce kare yafe in ya ga dama. Yau idan mutum ya rasu sai ka zo ka ce wallahi wani da ya rasu na ina bin shi bashi 100,000, kuma ga shaidu, ga takarda, ga komai, a ce wani bashi da imani, ka duba, eh mutum ya rasu shi kuɗin shi ne dame shi, sai a fara zagi shi. Wayar kuma shari'a ne ta ce nemi haƙƙin shi. Hatta gado Allah bai ci araba ba sai an biya bashi, ba inda Allah ya ce a yafe bashi. Yace min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn, min ba'di wasiyatin yusina biha aw dayn, tusuna biha aw dayn, yusa biha aw dayn, har aura dai guda huɗu. To shi yasa yafe bashi sai ka ga dama, in ka ga dama kar ka yafe, in ka ga dama ka yafe. Kun gane na abin da kyau? In ka ji wani ya ce ni ban yafe ba, kar ka ce bashi da imani, ƙyale shi ya tafasa ne kawai, disappointment ne. Kun fahimci wannan abin da kyau? To waɗanda suka ce sun yafe, Allah saka musu da alkhairi. Wanda ya ce bai yafe ba yana da right a lallabe shi, bai kuma saba wa Allah ba. Mu fahimci wannan abin da kyau. Duk wanda ya mulki, kai da Allah raba lafiya, musamman mulki irin na wannan ƙasa, musamman mulki irin na Najeriya. Shi yasa wani yake cewa wa qad ra'aytu muluka asrin ala la yabghi illa kullu bagi. Yace ni na ga masu mulki na zamunna daban-daban, na fahimci ba mai neman mulkin nan masu azzalumi kawai, ta da bala'in da ke cikin shi. Kun fahimci wannan abin da kyau? To duk wanda ya mutu Allah ya gafarta mishi, shi ma Janar Buhari Allah mishi rahama, Allah ta'ala kuma ya ba mu shugabanni na gari. Allah ce wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman. Su waɗannan Yahudawa sun bi abin da shaidanu ke karanta musu akan labarin mulkin Suleiman. Sai Allah ce wa ma kafara Sulaiman, Annabi Suleiman kan bai kafirci ba. Wannan ke nuna cewa shirka kafirci ne. Ina fata an gane. Wa ma kafara Sulaimanu, Sulaimanu bai kafirci ba, walakin na shayatina kafaru, sai dai shaidanu su suka yi kafirci, amma ba Annabi Sulaimanu ba. Da wannan malamai suka da tabbatar da cewa da sihiri da tsafi kafirci ne. Dan Allah da ya tashi kore shirka da tsafi da ainihin sihiri sai kira shi da kalman kafirci. Sannan Allah sai ce walakinna ash-shayatina. Wannan lakinna din harafi na istidrak, ya amalu amalu inna, ya zama ash-shayatina ismuha wa jumlatu kafaru khabaruha. Akwai kuma walakini shayatin, walakinna da walakini.
In aka ce walakini, ya zama ash-shayatinu da damma da rufu'a, ya zama ash-shayatinu shine mubtada, jumlatu kafaru shine khabar. Duk kuma qira'a ta tabbata akai. Walakin ash-shayatin kafaru, sai dai fa shaydanu su ne suka kafurta. Saboda me? Yu'allimuna an-nasa sihira, suna koyar da mutane tsafi. Ashe koyar da mutane tsafin kafurci ne. Sai Allah ce wa ma unzila alal malakaini bi Babila Harut wa Marut. Wa ma unzila alal malakaini, wasu malamai suka ce ma ɗin nan nafiya ce, ya zama wa ma unzila alal malakaini, Allah bai saukar da wani abu ba akan mala'ikun nan guda biyu, bi Babila, a garin Babila na ƙasan Iraki, Haruta wa Marut, masu suna Haruta da Maruta. Wasu malamai suka ce ma ɗin nan mausula ce ba nafiya ba, bi ma'ana allazi, sai ya zama yu'allimuna nasa sihira wa yu'allimuna nasa allazi unzila alal malakaini. Yanda maganan yake, suna koyar da mutane tsafi, suna kuma koyar da mutane abin da Allah ya saukar kan mala'iku guda biyu a garin Babila, Harut da kuma Marut. Kina ke ce Babylon da Turanci. Gari ne mai tarihi a ƙasan Iraki, mai tsohon tarihi. Ana ma zuwa ziyara, duk da ka je Iraki kai ma ka je ka ga wannan garin, ka ga da su Haruta da Maruta. An gane ko? To a nan abun tambaya shine kalmar malakai ne, kira'o'i guda 10 nan tabbatattun mutawatira gaba ɗaya sun karanta shi ne da fataha, wa ma unzila alal malakaini bil fataha. Duk kira'an da ta zo a malikai ne kira'a ce shadza, sai dai a kawo ta a babin tafsiri ba babin karatun Qur'ani ba. To sai malamai suka ce waɗannan mala'iku guda biyu da aka ce an saukar da su a garin Babila masu suna Haruta da Marut, ya labarin su yake? Akwai hadisai daban-daban daban-daban da suka zo da bayani kala-kala. Hadisan nan kashi 99.9 gaba ɗaya ba su inganta ba. Dukkan su kissoshi ne na littattafan Isra'iliyat. Ibn al-Usaimin, Allah mishi rahama, ya ce waɗannan mala'iku mala'iku ne Allah ya saukar a wannan gari.
Amin.
Allah ya ba su ilimi na tsafe-tsafe, suka zo suna nuna wa mutane don mutane su guji wannan abu. A ƙa'idar arabtu shara lali sharri lakin li tawaqqihi, wai na koyi sharri ba dan nan sharri ba, sai dan na kare kaina daga wannan sharri. Ina fata an gane. Wannan shine ra'ayin Allama Ibn al-Uthaymin, Allah mishi rahama. To sai ya ce wa ma yu'allimani min ahadin, su waɗannan mala'ikun guda biyu ba sa koyar da wani ɗaya daga cikin mutane tsafi, hatta ya ƙula, har sai sun ce da shi, sun ja masa kunne, inna ma adatu hasri, abun sani fa, nahanu fitnatu, mu ɗin nan jarabawa ne. Allah ya kamu wannan duniya ne don ya jarraba mu da ku, fala takfur, ko don ya jarrabe ku da mu, kar ku yi aikin kafirci da wannan tsafin da muke koyarwa. Wato mun zo ne mu gaya muku ga yanda tsafi yake, ga yanda tsafi yake, amma ba don ku yi aiki da shi ba. Da Allah ya ce wa ma yu'allimani min ahadin, ma ɗin nan harafi ne nafiya, ahadun wanda yake na kira ne. Idan kuma annafi ya shiga cikin siyaƙin nakir, ka korewa yake gaba ɗaya. Wan nakiratu fi siyaqin nafi to il umuma aw siyaqin nahyi, in ji mai baiti. To amma aka kawo min kafin nakira, suka ce ya nuna cewa korewa ne faufau. Wa ma yu'allimani min ahadin, babu wani mutum ɗaya a duniya da suke koyar da shi wannan ilimin, hatta ya kula, face sun ce da shi inna ma nahnu fitnatun, mu dinna fa jarrabawa ne, fitina ne, fala takfur, kar kai kafirci. Fa yata'allamuna minhuma, su Yahudawa suna koya daga wajen waɗannan, ko mutane suna koya daga wajen waɗannan, ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji, irin tsafin da za a raba tsakanin mata da miji. Dan daga cikin tsafi mafi hatsari wanda yake iya raba aure. Kun fahimci wannan abin da kyau? Dan hatta shedan tunda yana da ma'aikata, idan ya baza su a yini ya ce ku je ku min aiki a ban ƙasa, wannan ya zo ya ce ai na samu wani na sa shi ya sha giya, a na sa wani ya yi sata, ya yi kwacen waya, ya yanka wani da wuka, ya sari wani, a ya tsallaka gida, ya yi kaza, kowa ya zo ya ta bayani. Idan ka wani ya zo ya ce ni kuma na kashe aure, to wani har kyauta yake mishi na girmamawa. Eh, first class kenan. An gane ko? Ya yi na ɗaya aji. Wanda ya kashe aure ya fi kowa burge shi. To sai Allah ya kawo cewa daga cikin tsafin da suke koya Sai ce suna koyar da yadda ake raba mata da miji. Ba wai shi kaɗai ne tsafin ba, saboda munin shi Allah sai ba da labarin shi. To shi yasa ko ba ta hanyar tsafi ba, kar ka zama munafikin da zai shiga tsakanin mata da miji. Shi aure in baka gyara shi ba, kar ka zama sanadiyar lalata shi, ba ƙaramin laifi ba ne ba. Akwai wanda yanzu shi kawai idan yana jin haushin wata sai ya kashe mata aure. Haka ne ko ba haka ba? To wannan ba ƙaramin bala'i ba ne ba. To sai Allah ya ce wa ma hum bidarrina bihi min ahadin. Wa ma hum, ai su waɗannan masu koyon tsafin ko matsafan ba su da ikon cutar da kowa daga cikin mutane illa bi iznillahi, sai da izinin Allah. Izinin Allah a nan al-iznul kauni, ba izinin shar'i ba. Ai sai da sanin Allah, sai da ganin daman Allah. Babu tsafin da zai tasiri akan mutum sai Allah ya ga dama. Kuma wallahi idan kana da tauhidi mai ƙarfi, ba yanda matsafa suka iya da kai. Kun fahimci wannan abin da kyau? Babu yanda matsafa suka iya da kai. Inda matsafa suna iya kauda wani a ƙasan nan, da sun gama da Malam Jafar tun da ya shiga Maiduguri. Kowa tsoron Maiduguri yake. Haka ne ko ba haka ba? Akwai mayasin na da wanda ya ji da wanda ya ga da wanda duk an tsorata mutane. Amma haka ya shiga ya ƙalubalance su kuma ya fita lafiya. Da tsafin ba a kashe shi bai da takobi, sai da bindiga. Akwai waɗanda suka taɓa samun shi suka ce suna neman gafara a gun shi, na an ba su kwangilan su kashe shi ta hanyar tsafi, har bujumi an binne da ran shi. Bujumin ya mutu, Malam Jafar bai mutu ba. Kun fahimci wannan abin da kyau? Ba abin da ba a yi ba. To shi yasa abin da zai baka kariya daga matsafa, na farko yaƙini tsakaninka da Allah, tauhidi mai ƙarfi wanda babu ƙuran shirka, sunna sak, babu dattin bid'a. To idan ka samu ƙarfin imani tsakaninka da Allah, shine sharaɗin farko na karya matsafa. Suna tsorata ka, ka tsorata, shikenan sai su yi nasara a kanka. Amma ya zamo kana da yaƙini, wa ma hum bi darrina bihi min ahadin illa bi idnillah. Shi yasa malamai suka ce Allah sai ya ce wa ma hum bi darrina bihi min ahadin, ya kawo ba'un ya ce bi darrina saboda ƙarfafa wannan abu. Ba'un ce za'ida lit tawkidi, saboda ƙarfafa zance, ba su isa ba su cutar da kowa a duniyar nan da tsafin su illa bi idnillah, sai da izinin Allah. Na biyu, ka riƙa azkar, kana karatun Qur'ani, kana karanta Falaki da Nasi, qul huwallahu ahad sau uku da safe, sau uku da yamma, kana karanta su za ka kwanta, kana Ayatul Kursiyu, ba yanda matsafa suka iya da kai. Aje can, aje can, ba yanda aka iya da kai. Aje har Nijar, har Senegal, wallahi haka za a ganka a ƙyale ka, sai ta Allah ta yi. Ina fata an fahimta. To amma wannan fa yana faruwa ne idan kana da tauhidi mai kyau. Ka ɗauka da su da banza duk ɗaya ne. Ba wanda ya sai kashe ka sai kwananka ya ƙare. Ba mai kashewa ko ya raya sai Allah. Shine alhayyu alqayyum, wa annahu huwa amata wa ahya. Shi ke kashewa, shi ke raya. Adhaka wa abka, ya sa kuka ya sa dariya. Duk wannan a hannun Allah yake. To kana samun wannan bayan da aka iya da kai. Allah sai ce wa yata'allamuna ma yadurruhum wala yanfa'u, suna koyan abin da zai cutar da su ne ba zai amfane su ba. Allah ce walaqad alimu, haƙiƙa sun sani su matsafa, lamanishtarahu, ga duk wanda ya koyi tsafi ya kuma yi aiki da shi, yana kuma aiki da shi, ya riƙe shi a matsayin hanyar rayuwa da cin nasara, ma lahu fil akhirati min khalaq, ba shi da rabo a lahira. Kusa ba ƙaramin tashi hankali ba ne ba. Allah ya ce baka da rabo a lahira, wallahi ka banu ka lalace. Mu mentality mu abin da muka ɗauka fa komai he da tsafi zai yi. Idan Allah ba mutum bayawa ma sai a ce tsafi ne. Kun fahimci wannan abin da kyau? Ba mu yadda komai Allah ne ke yi ba. Idan kana kasuwa Allah ɗaukaka ce ka yana da wasu malamai ne, shikenan. A idan ɗan siyasa ne yana cin zaɓe ta hanyar murɗiya, an kasa gane na amfani da jami'an tsaro da ma'aikatan INEC da 'yan kalare, sai a ce yana da wasu malamai ne. Misali, duk bai wanda Allah ba wani, mu a mentality mu na Hausa Fulani kawai tsafi ne. Idan aka ce sai kayi kuɗi za ka yi tsafi, to Larabawa fa da suke da kuɗi da Turawa. Kun fahimci wannan abin da kyau? Sarkin Saudiya tsafi yake yi kuɗi, duk man ƙasan yana controlling ɗin shi, da sarkin Dubai da na Qatar da na Kuwait. To shi yasa ka yadda Allah ne ke yi, shikenan ka huta.
To Allah sai ya ce malahu fil akhirati min khalaq, bashi da nasib, malahu fil akhirati min nasibin kenan. Sai Allah ce wala bi'sa ma sharu bihi anfusahum, tir da abun da suka ainihin koya ko suka sai da kawunansu da shi. Allah sai nuna cewa idan ka koyi tsafi ko kana aiki da tsafi, kaman ka sayar da kanka ne, ka miƙa kanka ga jahannama, an baka wannan abu. Allah sai ce tir da irin wannan musaya, laukanu ya'lamun, inda a ce sun kasance suna sani. Sai Allah ya ce ma aya ta ƙarshe.
ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون.
Allah ce walau annahum amanu, ina ma dai da a ce sun yi imani, wattaqau, sun yi takawa, sun tsare dokokin Allah. Waɗannan ababe guda biyu su za su hana su shirka, su za su hana su tsafi, su ne kuma za su ba su kariya daga wutan jahannama. Walau annahum amanu, ina ma dai da ake sun yi imani, imani na gaskiya, wattaqau, sun tsare dokokin Allah, yi na yi bari na bari. Allah sai ya ce lamasubatun min indillahi khairu, tabbas da ladan da za su samu a wurin Allah na aljanna shi fi musu alkhairi. Ba abin da za ka samu sama da Allah baka aljanna. Duk abin da ka mallaka a duniya, ka mutu ka shiga wata, wallahi ka yi hasara, ba kai sa'an zuwa duniya ba. Shi yasa duk wanda fa ya mutu aka tada shi ya yi shekara 100 a duniya, Allah zai ce kila ma kwana ɗaya, ko ya ce ma ya je ne da safe aka dawo da shi da yamma. Duk jimawan da aka yi a duniya, irin su Annabi Nuhu shekara 1000 misali, da can yan baya, wanda zai ce ya jima a duniya shine zai ce ya kwana 10. Kaga duk shekara 1000 kwana ɗaya kenan. To kai mai shekara 60, 70 fa, ko 40, sittuna aw saba'una. To shi yasa duk abin da ka samu a duniya, wallahi da ka mutu shikenan, ba za ka taɓa tuna cewa ka jima a wannan duniyan ba. Kuma zo kai kanka in za ka kalli rayuwanka, ka tuna shekara 10 baya, ga kai kaman kwana 10 ne. Haka ne ko ba haka ba? Shekara 10 baya ya ga kaman kwana 10. To yadda ka san ka yi bacci ka tashi, haka za ka kanka kabari, mala'iku suna tada kai, gari ya waye, tashi. Man rabbuka, ma dinuka, wa man nabiyuka. Ƙarya ta ƙare a lokaci. Ba wanda zai waha kariya kuma. Malahum min dunillahi min waliyin wala nasir. Ba wani masoyi da zai zo, babu wani mataimaki, babu kowa, ba 'yan social media masu rubutun ƙarya, ba masu zuwa filin magana zarar bunu, ba abin da za a zare sai aikinka. To Allah sai ya ce wattaqau, sun yi imani, sun tsare dokokin Allah, lamasubatun min indillahi khairun, ladan da za su samu a wurin Allah shi fi musu alkhairi, law kanu ya'lamun, inda sun kasance suna sani. Lamasubatun ɗin nan min indillahi khairun jawabun ne da law ash-shartiyya, wanda yake asalin tarkibin la usibu masabatan min indillahi khairan mimma sharu bihi anfusahum. Wato kai imani da Allah, kai takawa, yafi duk abin da zaka samu a wannan duniya. Duniya ce yar kaɗan, wa duniyana allati milna ilaiha wa in tala wa tala biha al-mata'u ila ida'i, inji mai ainihin zuhudu. Yace wannan duniyar tamu, wa in milna ilaiha, ko da mun karkata zuwa gare ta, muna ta neman ta ido rufe, yaki haram yaki haram. Yace wa tala biha al-mata'u, kuma muka jima a cikin ta muna rayuwa lafiyar mu kalau. Yace ilan ida'i, ƙarshe dai za ta ƙare, ko ta ƙare ko kai ka ƙare. Sai ce idza balagal murada ulal wa izzan tawalla wa mahalla ma'al balagi. Yace ko da a ce kayi ta neman duniya, ka cimma abin da kake so ka cimma na ɗaukaka da izza da kuɗi da buwaya da mulki da komai, tawalla, sai ta juya maka baya, sai ka yi rauni, ka tsufa, ga kuɗin bayan da ka iya da shi, ba za ka yi cin abin da kake so ba, likitoci sun hana ka. Mace ma sai dai ka kalle ta, baka da ƙarfi lokacin, ba za ka iya sa abin da kai ba, za ka yi gudu ba, za ka yi kaza ba, ka zamo sai dai a kawo maka shikenan. Ma'al balagi, gashi lokacin morewa yayi, kai ko shekaru sun ƙare. To shi sa babban abin da yake mai wayo, man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Annabi ta alkayyisu, mai wayo, mai kaifin basira, wanda ya waye, shine man dana nafsahu, wanda ya waransa hisabi, wa amila lima ba'da al-maut, yayi aiki dan gobe, dan shiga kabari.
Ittaqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Nan ya kamata mu tsaya, sai Allah kai mu wani sati insha Allah. Abinda muka karanta na daidai Allah shi ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah mana afwa. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa.